Yadda muka ne ƙwarya-ƙwaryar bayani a baya dangane da dakatarwa da aka yi wa ɗaya daga cikin malamai wanda ake gaya masa Malam Alkali Zaria, kamar yadda na yi ƙwarya-ƙwaryar bayani a babi na kafin ma na ƙarasa tabbatar da dakatarwar ko akasin haka. Ko shakka babu, yanzu abun ya riga ya bayyana, kowa ya gani ƙarara, maganar haka take, babu shakka, ba wani saɓani, babu wane ya ji ga wane, haka magana take. To da farko, lallai kamar yadda yawanci waɗansu daga cikin malamai sun ja hankali ga waɗanda suke su ne jagororin Izala ɓangaren Jos waɗanda suka dakatar da shi Alkali Zaria, duk da su waɗanda suka yi wannan dakatarwar, ko shakka babu, kusan tun ba yanzu ba, dukkanin abin da suka yi na kwaɓa, duk maganar da ake gaya musu ba su ji kuma ba su ɗaukan shawara, saboda su suna ganin a iya lissafin su sun fi kowa hankali, sun fi kowa tunani, su kaɗai ne suke yi dan Allah. To na farko, mu ba za mu bari duniya ta gaya muku ba, za mu gaya muku kafin duniya ta gaya muku. Yana da kyau ku sani, yanzu a wannan ƙasar tamu Najeriya ana wata gaba wacce take 'yan jari hujja, 'yan boko ya fi addini, suna ƙoƙarin raba mutane da malaman addini ta fuskar idan malaman addini suka gaya wa mutane magana, kar su gamsu da abin da malaman addinin suke faɗa, ko ya zama a babi na zamantakewa, ko ya zama a babi na siyasa, ko ya zama a kowane irin babi. Malamai ana son a tattara su a mai da su kwandon shara, ba su da amfani sai in an yi mutuwa a kira su wankan gawa ko sallar gawa, ko ba su da amfani sai in an zo masallaci in za su ja sallah. Shi ma ana yi ana musu tsawa, ana ce musu lokaci yayi su zo su tada sallah ko da ko ba su yi niyya ba. To ana son kai tsaye a mayar da malamai ba su da wani matsayi da ya wuce wancan. To ana wannan gabar, saboda haka su kuma ɓangaren Izala ɓangaren Jos sai suka zo suka yi kwaɓar da duka ta fita kowace irin kwaɓa wacce wani malami ko wata ƙungiya ta taɓa yi, a matsayin kwaɓa wacce take za ta taya 'yan jari hujja ƙoƙarin raba mutane da malamansu. Abin da ya sa na faɗi haka, yana da kyau malamai su sani, musamman waɗannan malaman Izala ɗin na wannan ɓangaren. Lallai wannan abin da suka yi shine mistake irin wanda a tarihin arewacin Najeriya wata ƙungiya ta daɗe bata irinsa ba. Domin idan suka kalli maganar da shi Alƙali Zariya yayi, irin wannan maganar magana ce wadda take 'yan Najeriya sun fusata, musamman 'yan arewa, musulmin arewa sun fusata akan ta. Maganar security, magana ta rashin tsaro, ta nuna halin ko in kula da shugabanni suka yi dangane da abin da ke faruwa a arewacin Najeriya, magana ce wadda take lallai tana buƙatar taka tsantsan ga idan mutum ya koda ya kausasa harshe akan ta akan shugabanni, dukkanin wani mataki da wata ƙungiyarsa musamman ta addini za ta ɗauka akan sa abu ne wanda yake buƙatar taka tsantsan. Amma ku babu abin da ya shafe ku, abin da kuke kalla kurin maslahar su shugabannin, kamar yadda muka faɗa a farko. To abu na farko, abu na biyu, ni ina da tambaya dangane da ya shi wannan manhajin da kuka ce shine manhajin ku na in mutum ya yi magana kan wataƙila ya ambaci sunan wani ƙarara, ya magana kan wani ƙarara, wato wannan shine manhajin ku na ku dakatar da shi daga kan abin da kuke ganin shine daidai. To tambaya ta shine, shin in wannan manhajin naku shine daidai, ya akai a cikin ku akwai waɗanda suke kiran sunan waɗansu malaman ɗariƙa suke ce musu mushrikai, su ce musu kafirai, su ce musu arna? Akwai wani gigitacce ma cikin malaman da suke wa'azi a Izalar Jos wanda yake mutane cewa ba a cin yankan ɗan ɗariƙa, ba abun ɗan ɗariƙa sallah, ba a auren ƴar gidan ɗan ɗariƙa, ba a auren aurensa, kuma ba a auren masa. Ya fito duk abin da ya kamata ya faɗa a iya abin da yake ganin ya ruɗe a kai shi a ganinsa, ya fito duk abin da zai faɗa akan yan ɗariƙa, ya ci mutuncin duk wanda zai iya ci. Amma shi wannan ba ku dakatar da shi ba, saboda abin da na fahimta, shi wannan ba masu soja da ɗan sanda ya taɓa ba, ya taɓa ba kuma waɗanda ya taɓa ba waɗanda suke kai ku umara da aikin hajji ya taɓa ba, waɗanda ya taɓa, ya taɓa malaman ɗariƙa. Ba kwa buƙatar komai a gurinsu, domin ba kwa tsammanin za su iya ba ku wani abu na rayuwar duniya, ba kwa tsammanin suna da soja da ɗan sandan da wataƙila in an faɗi magana mai kaushi akan su za su iya kama. Amma in ban da haka, maganganun da gigitattun malaman cikinku suke faɗa akan 'yan ɗariƙa kai tsaye, su ce musu mushrikai, arna, zindiƙai, waɗannan maganganun su suka fi kaushi saboda abin da Alƙali Zariya, Malam Alƙali Zariya ya faɗa akan waɗannan mutanen da suka nuna halin ko in kula akan mutanenmu da ake kashewa arewa. Amma waɗancan malaman da suke faɗar irin waɗancan maganganun, Akan malaman ɗariƙa ba mu taɓa jin kun dakatar da ko da malami ɗaya ba. Shi yasa nake tambaya, shin wai ita wannan dakatarwar, shin tana aiki ne kaɗai in an faɗi magana mara daɗi kan shugaban da yake jagorantar mutane a siyasance, ko a'a tana aiki har akan normal mutane gama gari da sauran malamai? In tana aiki, ya aka yi ba mu taɓa ganin kun dakatar da irin gigitattun malaman da ke cikin ku waɗanda suke cewa 'yan ɗariƙa mushrikai, arna, zindiƙai ba, amma kuka zo kuka dakatar da wanda kurin ya ja hankalin shugabanni a kai? Wannan shine tambaya ta. Sannan abu tambaya ta biyu, shin irin wannan maganganun na da Malam Alƙali Zaria ya faɗa, akwai ɗaya daga cikin malamai wanda yake a garin Sokoto wanda ake gaya masa Malam Murtala Bello Asada, wanda yana faɗar maganganun da suka fi waɗannan. Shin shi Malam Murtala Bello shi ba ɗan izala bane? In ɗan izala ne, ba ɗan izalan Jos bane ɓangaren Jos? In ɗan izalan Jos ne, in ɗan izala ne ɓangaren Jos, to ya aka yi aka dakatar da Alƙali Zaria, amma shi Malam Murtala Bello Asada ba a taɓa dakatar da shi ba? Ko ku shi ya fi ƙarfin ku ku dakatar da shi, shi yasa ba ku taɓa dakatar da shi ba sai kuka dakatar da Malam Alƙali Zaria? Ko ku shi Malam Murtala Bello Asada izalarsa ba irin wacce kuke yi yake yi ba, tasa daban ce? Kowane mai tambaya ɗan arewacin Najeriya wanda wannan abun ya ɓata masa rai yana neman amsar wannan tambayar. Malam Murtala Bello Asada shi ba ɗan izalar ku bane? Idan shi ɗan izalar ku ne, ya aka yi ba ku taɓa dakatar da shi ba kuka dakatar da Malam Alƙali Zaria? Saboda na ji waɗansu mutane abinda suke faɗa, wai da ba dan an dakatar da Alƙali Zaria ba da gwamnati ta kama shi. To kun ga in gaske ne wannan labarin, to gaba ɗaya ba ku da nauyi akan sikeli a wajen su shugabannin. Shugabannin siyasa sun raina ku, sannan waɗanda suke muku barazanar da za su kama Malam Alƙali Zaria shine su ne asalin ƙarshen raini abin da suka yi muku, in dai suna muku barazanar da za su kama shi. Domin me? Domin Malam Murtala Bello Asada ya faɗi abin da ninkin ba ninkin 100% ya fi nasa. Amma me yasa ba a kama Malam Murtala Bello Asada ba? Abin da yasa, saboda ko shakka babu ku sun gane kwaɗayayyu ne ku, kuna da buƙata a gurinsu, so kuke ku ‘yan Allah ya bamu mu samu ne. Amma in haka ne, yaya shi da yake gefe shi kaɗai, wanda yake da awarsa shi kaɗai, yake harkokinsa kuma yake faɗar duk abin da yake ganin haka ne daidai a abin da ya fahimta yake faɗa, ba a je an kama shi ba, kuma har yanzu yana nan yana ci gaba da harkarsa lami lafiya? Amma ku da kuka dunkule guri ɗaya kuke kiran kanku ƙungiya, wani mutum mara gaskiya wanda ya kasa kama Bello Turji, ya kasa kama Ado Aleru, amma ya dinga barazanar zai kama ɗaya daga cikin malamin ku, kuma barazanar ta yi tasiri akan ku. Wannan ku da kanku kun san cewa kuna da akwai alamar tambaya. Yana da kyau ku gyara tafiyar ku, ku gyara imanin ku, ku gane hanyar da kuke kai ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Domin idan wani shi kaɗai a gefe zai faɗi abubuwan da ya fi naku, a kasa kama shi, ko kuma in ce bai kamu ba, a bar shi ya ci gaba da yawonsa, kuma yana nan yana faɗar maganganunsa, ai ina jin ai min babu aula a ce ku ne a cikin ku wani zai iya faɗar duk abin da ya fi na irin na Malam Murtala Bello Asada a ce a ƙyale shi. Amma saboda ku sun ɗauke ku ba ku da amfani, sun ɗauke ku ƴan maula, sun ɗauke ku ba ku da capacity, ba ku da nauyi akan sikeli, gaba ɗaya taron ku ya zama taron tsintsiya babu shara. Mutum ɗaya a cikin ku zai faɗa, a yi masa barazanar ko dai ku dakatar da shi ko kuma a kama shi, ko abin da watakila ake baku na haji da umara a dakatar da baku. Wannan shine dalili kurum. Amma duk wanda zai zo ya mana wata ƙarya da wata barazanar banza ta wai waccan maganar wai inda ba a dakatar da Malam Alƙali Zaria ba kama shi za a yi, kai ka san ƙarya kake yi. In gaskiya ne, ai ga Malam Murtala Bello Asada nan har kira yake cewa in an isa su ɗin waɗanda yake magana akan su su kai shi kotu. A gaya mun waye gigin zuwa kotu ɗin? Saboda sun san me? Saboda sun san nasa ba irin na waɗancan bane ba. Saboda haka shi yasa muke kira a gare ku, wallahi in za ku gyara tafiyar ku, ku gyara. Daga nan za ku gane tafiyar ku ƙarya ce, kun face, ba gaskiya bane. Kuma wannan magana da kuka faɗa, kuka ce idan aka yi kakkausa suka kan shugabanni shine kuke ɗaukan irin mataki, irin wannan matakin. Wani irin kakkausa suka ne ba ku yi akan Jonathan ba? Zamanin Jonathan sanda yana kan mulki, menene yan izala ba su faɗa a kansa ba? Ko dan saboda shi Jonathan ba musulmi bane, ko dan saboda shi Jonathan a lokacin, ko kuma ku faɗa mana wata aya ko wani hadisi da ya ba da dama a iya faɗar irin waɗannan maganganun akan irin su Jonathan, amma ba za a iya faɗa kan su Tinubu da Matawalle ba.
Kurin shi Jonathan zalunta sa kuka kenan. Kun ha'ince shi, kun ha'inci al'umma, kun ha'inci kabilarsa, kun ha'inci yan addininsa, domin shi kun faɗi duk abin da kuka ga dama a kansa. Amma yau an wayi gari gaskiya ta zo akan mutanen ku, kun kasa faɗa, ba za ku iya faɗa ba. Kuma wani ya fito ya ce ba a faɗar mummunar magana, ba a faɗar magana wacce bata dace ba, ko ba a faɗar magana mai kaushi akan shugaba, kai ka san ƙarya kake. Shugaba in fajircinsa ya kai ta'adda, idan har rashin gaskiyar shugaba ya kai geji, ana iya faɗar maganganu a kansa ko da ko ba za su yi masa daɗi ba. Abin da zai tabbatar maka da haka, Allah subhanahu wata'ala ya faɗi maganganu kan Fir'auna, ya faɗi maganganu kan Hamana da Ƙaruna. Duka waɗannan ba ƙananun mutane ne ba ne ba, a zamanin su su ne masu mulkin zamanin su, amma Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani ga irin maganganun da ya nan kan Fir'auna. Saboda haka da wannan muke jan hankali a gare ku da ku ji tsoron Allah, ku gane wannan hanyar da kuka bullo ba mai ɗorewa ba ce. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana daidai ba mu ikon biya, nuna mana rashin daidai ya ba mu ikon kauce masa.